لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, cikin yardar Allah, Allah ya sake kaddara mana haɗuwa domin ci gaba da karatunmu na littafin Sharhu Usul Thalatha na harshakin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, wanda ya samu sharhin babban malami al'allama Sheikh Abdulaziz bin Baz, shi ma Allah ya gafarta masa. Yau za mu tashi kan darasi na 44, kuma shafi na 30, sakin layi na biyu, wanda malai yake bayani dangane da abin da ya shafi nau'uka kaloli na ibada, nau'in ibada, wanda malai ya yi magana kan wajibci da yake kan mutumin da Allah ya sa ya kai lokacin da shekarunsa suka cimma, wato idan ya yi mai kyau ko ya yi alkhairi za a rubuta masa lada, idan ya mara kyau saboda haka zai kwashi rabonsa na zunubi, Allah ya kare. To, sauran abin da ya shafi nau'i na ibada, ta Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai cikin bauta, kwaɗayi, tsoron azabar Allah, neman taimako, neman agaji, yanka, bakance, sallah, azumi da sauransu. To sai malam ya ci gaba da cewa fa kullu hadhihi al-ibadat, dukkan waɗannan nau'ika na ibada da ake magana, yajibu ikhlasuha lillah. Lalle abin da yake na wajibi a tsarkake yin su zuwa ga Allah ɗin shi shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah ya ce ba mu umurce su ba sai dan su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala suna masu tsarkake addini ga Allah shi kadai. Da haka babu cuwa-cuwa, ba harƙalla, babu burutu a wajen ban Allah. Allahn Allah, ba kamun kafa, ba tsani, ba biyo ta nan, ba maganar sai ka zo sannan in kai ka. A kawai Allah shi zaka dosa da ibada. Shi ma wanda yake ce maka zai maka wancan gatan, to shi ma ibadar tasa kai tsaye iri ɗaya ce, ba bambanta ba. Daga nan fa har mutuwar mu za ku ga ba wani bambanci, likkafani ne iri ɗaya. Masu tafiya aikin haji in suka je yanzu, don haka za su yi umara, za ku ga duk uniform ɗinsu ɗaya, fari tas, zannuwa ne guda biyu, ka ɗaura ɗaya ka yafa ɗaya, shikenan. Ko mun matsayinka a ƙasarku ko daraja a matsayi, ce wannan harshakin malami ne, to ba zai sa kalar nasa daban ba. Ba za a ce wannan babban mai arziki ne, babban mai kuɗi, saboda haka shi ma nasa mayafin daban ba. Ba wanda za a bambanta, kowanne ɗaya ne. To haka kuka shigo cikin masallaci, ba ware sahu ake yi a ce wannan su ne na mala'u, wannan na shiyukh, wannan na kaza. A ba yanda za a ware wannan, illa iyaka ɗan dama dama wannan, kamar idan an yi baƙi ko za a yi baƙi, saboda girmamawa kuma da irin yadda al'amura suka kasance a yanzu, wanda tsaron namu ya riga ya zamanto abin tsoro, to shikenan aka ɗan ce to yanzu wasu manyan mutane za su ce to shikenan, don Allah a ɗan bar musu sahun gaba saboda zuwansu. To wannan wata maslaha ce wadda za ta kore mafsada. Amma tsarin zuwa masallaci kawai yau sammako, wanda kuma ya riga ka zuwa, saboda haka shi yake da wurinsa. Ko da alwala ce ta kama shi zai je, in ya je ya dawo kayansa ne, in ya zo tashi ka ba shi wurinsa, shikenan. To kun ga yanda a addini muke a daidaice, Ba wanda ya ɗara wani ba, wanda ya fi wani ba. Kawai kana son ka fi wani, kawai ka fi shi tsoron Allah, kawai ka kure malejin ka wajen tsoron Allah, shikenan. To in ka tashi bautar nan, tsarkake ibadan nan ga Allah shi shi kadai. Wa man sarrafa minha shay'an li ghairi Allah, duk wanda ya sarrafa wani abu daga waɗancan abubuwa na nau'in ibada da ake magana ga wani Allah, min sanamin, na daga gumaka, aw shajarin, ko bishiya, aw hajarin, ko dutse, aw qabrin, ko makabarta, ya je kabarin wani ne a cikin makabartar, ko a bayan gida, ko a bayan gona, ko a cikin gida, ko ma a ina ne, sai ya zamana ya keɓance wannan kabarin da bautar Allah, ya sarrafa wancan abin da ake wa Allah ya kai wa wannan, to fa huwa mushrikun billah, wannan ya zama to mai yin shirka da Allah, ya zama mai tarayya da Allah. Kun ga ya ɗauki aikin Allah, haƙƙin Allah, matsayin Allah, ya je ya ba wannan abu. Ai ba ma sai an gaya ma baka kyauta ba, tunda kai ma aka taɓa naka kana rigima ko? Shi haƙƙina ne fa, dan me yasa ya taɓa haƙƙina? Me yasa ya je kotu an taɓa haƙƙinsa? Me yasa ya kai ƙara an taɓa kotu wannan haƙƙinsa? Ga can wajen 'yan sanda an taɓa masa haƙƙinsa yake nema. Kai kuma yanzu wanda ya fi kowa girman haƙƙi sai ka taɓa nasa kuma ka zauna lafiya. Shi yasa ya ce duk wanda ma ya kuskure ya mutu alhali ya masa irin wannan abun na tarayya, ya ɗauke masa haƙƙinsa wajen tsarkake ibada ya ba wani, don ya tafi lahira wuta za shi, kuma ya shiga wallah ba zai fito ba har abada. In kana son ɗan dama dama, to shikenan, ban da shirka. Ka yi ta'asarka, ka yi saɓonka, wannan kuma ba wanda ya sai shiga tsakaninka da Allah ya ce Allah ba zai gafarta maka ba. Wannan kuma ganin damansa ne. In ya ga dama ya ma gafara, in ya ga dama ka ji a jikinka. An gaya ma shi ma, an ce maka babu kyau, an ce kar kai. To Allah ya shirye mu. Da haka li qaulihi ta'ala, saboda fadar Allah madaukakin sarki, wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, duk wanda ya kirayi wani tare da Allah, da wani Allah na daban, la burhana lahu, bai da wani dalili, wani hujja, bihi, gare shi, fa innahu hisabuhu inda rabbi, haqiqa hisabansa yana wurin Allah. Allah ne zai. Innahu la yuflihul kafirun. Amma ka sani shi fa Allah baya rabautar da mutanen da suke kafirai ne. Kafiri bai da rabo. Iya rabansa a gidan duniya ne. Ya mutunta wani a gidan duniya ne, a bashi ladansa. Ya taimaki wani a gidan duniya ne, a bashi ladansa. Ya yi zumunci a gidan duniya ne, ya ji tausayin wani a gidan duniya ne, to a nan za a biya shi. Saboda me? Wa ma lahum fil akhirati min khalaq. A lahira bai da rabo, bai da rabo. Lahira ta mace ta musulmai. Wal ghairiha min al ayat. Ba wannan wai ayar kaɗai bace mala ya ce da ta zo da nasi da hujja akan wannan, ba a ɗaukan aikin Allah kai wani ko kuma wajen kiran Allah ko bautar Allah, saboda haka a tara ko a kai wani. A shi yasa ce wali ghairiha, da wani wannan, min al-ayat, na daga ayoyi, as-sabiqat, waɗanda sun gabata, ai an faffaɗe su. Innahu man yushrik billah ay faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wannan da an karanta su, saboda haka sun gabata. Duk abin da suke faɗa gashi ne, walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da za su yi shirka, to gaba ɗaya abin da suka aikata ya rushe, ya tashi aikin banza. Kun ga taka zan kenan, sai ka ba Allah da gaskiya, ka ba Allah saboda kafa kamar da yake so. Wa hada dalilun, wannan mala ya ce dalilin ya alama taqaddama, a bisa abin da ya riga ya gabata. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, addu'a mukhul ibada. Ce addu'a fa ita ce bargon ibada, bargo na ibada. Wannan tarihi sabaka takhrijuhu, takhrijin hadisin ya riga ya gabata a baya, an yi magana. Wa fi lafzin akhar, a cikin wani lafazi na daban, addu'a huwa al-ibada. Ai addu'a ita ce dai ibada, ibada ce. Ashe ba za ka tafi yanzu gindin kabari ka ce kabari ko wanda yake cikin kabari wane, saboda darajarka da matsayinsa da girmanka da isarka da bautarka ga Allah, na zo wurinka don Allah Ina neman arziki, ina neman lafiya, ina neman matsayi, ina ne wannan, kana yin wannan, to ka tashi daga musulmi. Saboda kun ga ai haramun ne, haramun ne, abu ne na farko da Allah ya haramta, shirka. Shirka. Ya wanda yake son ka roƙa masa gafarar Allah, Allah ya gafarta masa. Kai kuma yanzu ka zo wurinsa ka ce kana neman wani abu, me za ka nema? Ba abin da za ka nema, don bai da abin baka. Ina gaya mana kullum abin da Bahaushe yake faɗa, za ka ba da riga, ce to ka fara duba ta wuyan mutum tukunna, ya ma isa ya baka ɗin? Ya ce zai ma kyautar rigarsa, to sai ka duba ka gani. Rigar nan anya yaya duk ta kyakkece, ta kacaccale, ta zama abin da ta zama, ko kuma kusan kullum ita kaɗai yake ganin sa da ita, kuma ya ce zai baka. To sai dai sabuwa ya siyo. Yawwa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ud'uni, da ku roke ni, astajib lakum, na ansa muku. Kuna roƙa ta, wannan garanti ne, amma waye wa za a roƙa? Allah. Waye mai bayarwar? Allah. Ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, duk masu yin jin kai da girman kai game da roƙona, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga cikin wutar jahannama suna kaskantattu. A kaskance za su shiga wutar jahannama. Allah kiyaye. Yani an du'a'i wa an ibadati, daga bautata, ma'ana an du'a'i, masu yin girman kai daga roƙona. Na ce ni ba zan roƙi Allah ba, ni me zan ci da wani roƙon Allah? Ai ni ba masu na roƙi Allah ba. Ko kuma ya ce a shi fa akwai wani tsafinsa da aka bashi, ko wani abinsa da yake ajiye da shi, ya ce shi fa duk in na tare da wannan abin to bai da matsala. Kai ko kake da matsala. Yawwa, ka shiga uku. In za mu riƙe Allah, mu riƙe Allah. Duk wanda yake nema ya nema wajen Allah, wanda yake son ya samu zai samu daga wajen Allah. Amma wanda ya karkace ya tafi wajen wani, to shi ma ta kansa yake, dan bai da abin baka. Wallahi bai da shi. Amma yanzu gashi nan shirka ta zama masifa, ta zama kamar ma ado. Eh, ta zama kamar ado. Idan zaɓe ya taho za a yi siyasa, to mabukata ce ka san fa sai ka tashi, Allah ce ka tashi a taimake ka, tashi ya taimake ka. To wani irin tashin? Wani irin tashin? Ko ba ma aya ba ce, kai dai yunkura nan ka tashi kai aiki wa qul i'malu, wannan Allah ya faɗa. Tashi kai aiki, Allah ya ga aikin da kai, kuma Allah ya yarda gashi ya ce ud'uni astajib lakum, ka roƙe nan amsa maka. Ba ce kai mun shirka ba, ba ce kai mun surkulle ba, ba ce kai mun tsafi ba. Duk wannan Allah bai yarda da shi ba. Ko jiya ina ji a rediyo ana labarin wannan jihohin kuɗin nan masu satar mutane, ana maganar wani da ya zo ya an kama shi da kayayyaka wajen guda nawa ne ya na mutane, yana kai wani boka, sai a kai kan. To da wannan kan kun ga tsafi ne, tsafi ne. Nan kuma mu an ja kunnin mutane, ana ta kwashe muku 'ya'ya, ku kula da 'ya'yayenku. A mu muka kowa watsar da 'ya'ya. Mu ne 'ya'yanmu ba magariba, ba bayan isha'i, ba ƙarfe 9. Wallahi ka zo sai ka tarar yanda ka san daga gidan biredi aka fito da su, ko ina a fantsale. Kuma yaro dan matsitsi, shekara 2 ma, ƙasa da shekara 2 ma sai ka gan shi uwarsa ko a jikinta. In ka ji kukanta to an sace. Idan aka sace za ka ji ta a gidan rediyo, kuma ga share ƙarya shi, ni wallahi tallahi ni fa ina ma tare da shi, na ta da sallah. Ka ji makareciya. Mu dai wallahi muna ganin su ga su nan, kowa ya saki nasa. Tunkiyarta ta ɗaure ta, akuyarta ta sa an kamo ta, tace wai dare yayi, magariba ta yi. Amma ɗan adam mai daraja shi kuma ita ce tafi waje, ko kuma ya fice wai ban san ya fita ba. Baki damu da shi wani. In kin damu da shi ai ba za ki masa haka. Shi duk abin da yake da muhimmanci a wajen ka, me kake masa? Matse shi kake, janyo shi kake, kula da shi kake. In ba gan shi ba damuwa kake. Amma kawai ka bar kayanka sakaka. Su da ba su da yawan haihuwa, ba su kuma da yawan yaya. Sannan kuma kun ga ga adawar addini, suna da ƙiyayya da addinin mu, suna da ƙiyayya da ɓangaren mu, suna da ƙiyayya da yaran mu. Don suka zo sai su kwasa, kun ga sai su cutar da mu, su canja wa yaran mu addini, Canja musu sunaye, canja musu al'ada. Shikenan. Ko a yanzu haka na je ita ƙungiyar wannan ƙoƙarin farauto 'ya'yan da aka sata ɗin suna nan, sun zo da hotuna na wasu da aka ɗan sassamu, suna ta duddubawa iyayen yaran, kuma an sassamu waɗanda duk gashi nan sun gane 'ya'yansu, sun gane 'ya'yansu. Ba a ce ƙaddara ba ta zuwa ba ko wani tsautsayi, to gara a ce in wannan ne ƙaddara ce, amma kowa ya san ka mai kula ne, mai tsarewa ne, to sai Allah sai kama jarrabawa ya gwada ka. Wannan da sauƙi akan wannan gangancin da muke yi. Wallahi mutane babu ruwansu, ko kaji ba za ka ga kai sun fi tsoron ma satar kaji akan yaya. Gani? Sai kazar ce kazarta, ita ɗauko mata kazarta, ni ku taro min tinkiyata, ni ku taro min akuyata, amma wajen ɗanta kila ma sai ta baccinta ta gaji ta farka, sannan ya ce wai ina wane, ku dubo min shi. Allah ya kiyaye. In za mu gyara dai mu gyara, idan ko mun yi gyara wallahi haka za mu yi ta shan wahala, za mu yi ta shan wuya. Mu ba mu yi kuɗin ba, mu ba mu samu matsayin ba, mu ba mu huta ba, sannan kuma ga kwanciyar kabari na jiran mu. Yanzu dai muna kukan zafi ko? To kuma ga zafin kabari. Muna kukan rashin wuta ko? To duhun kabari. Ato sai mun yi da gaske. Allah ya sa mu gane. Fasumiyar du'a wa ibadatan. Malam ya ce an ambaci addu'a ibada fi qaulihi, a cikin fadar Allah, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke yin girman kai game da ibadan nan tawa, shine ya'ani an du'a'i, daga ainihin wannan addu'a, an ibadati, wannan ibadati to an du'a'i, daga roƙona. Akwai su wanda su jin kai suke, su ba wannan ba, sai ya ce kai ba irin wannan nake so ba. Yanzu ya ce masa to shikenan, yanzu biya ni zan maka roƙon Allah. Ce da me da me kake so ka yi? Ce zan tashi da daddare idan na yi na filfili, saboda haka in Allah yadda zan daga hannu, kuma cikin sujjada ma za a yi. Ce kai ai shi ya fi son mai zafi wadda za ta fi sauri. Wace ce mai zafi wadda za ta fi sauri? Ita ce yanzu wadda idan ya ce masa za a ɗan haƙa rami, za a binne, za a rataya, za a jefa a tsohuwar rijiya, ko zai kirawo aljanu da za su zo, ko ya ce da Allah ina za mu samu jini, ko bakar akuya wadda jikinta ba tsofa nan fari ko ya yake, ko bakar mage, ko baƙin kare, ko za a tona a binne dabba da rai. To sai ya ce yawwa, to yanzu shi ya ji magana. To kai daga jin wannan yanzu ya bambanta roƙon Allah da wannan surkullen nasa ko bai bambanta ba? To amma sai a ce maka wai a'a, wai wannan ma wai roƙon Allah ne. Wallahi ba roƙon Allah ba ne wannan. Wannan ba roƙon Allah ba ne. Wannan shiga wani layi ne na daban, wani tsari ne daban. Amma in dai roƙon Allah ne, gashi nan aka ce maka manzon Allah ya nuna maka akwai wurare da suke mustajaba, akwai raja'i na cewar idan ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. An kira sallah ba ta da iƙama ba, liman bai zo ba, shi yasa ake ta kwaɗaita maka, ake cewa ka yi maza ka je ka zauna ka jira liman. Sai ka zo ka zauna, an kira sallan nan, kai nafilar ka, ka ɗaga hannu kana ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ka dube ni, Allah ka yi min, Allah ka datar da ni. Wannan har liman ya zo sai da aka fara tare ya kama wannan wurin karkare na shi, in Allah ya ka rabauta, addu'a ka ta shiga, ta shiga. Kuskure ne wanda sai in an zo ana tare ya kama sai su daga hannu, wannan kuma babu shi a cikin nassi, babu, ba nan wurin ba ne, tsakanin kiran sallah da ta da iƙama. Amma ba in an zo ta da iƙama ka ɗaga hannu ba, wannan babu. Haka ranar Juma'a aka yi sallar la'asar, magabatanmu na baya su abin da suke idan aka zo aka yi sallar la'asar ma ba sa tashi, sai su makale, suna da wuri a cikin masallaci, sai su koma gefe su zauna. Su da fitowa sai an yi magarba, suna ciki a makale, wani ma sai an yi isha'i. Musamman waɗanda Allah ya ba lafiyar ciki Ba su da matsalar ko fitsari ko bayan gida ko warwarewa alwala. To in ya zauna shi ba zai fito ba sai bayan isha. To inda roman yake daga sallar la'asar ɗin nan har zuwa faɗuwar rana, duk abin da ka roƙa akwai kyakkyawan kwaɗayi da fatan ya shiga. Wannan waye faɗi wannan? Ba manzo Allah ba ne? Ba dokun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne? To da yake shedan bai da kirki, mugu ne, sai ya zo sai ya ce maka a'a, kai ba ka gane wanda ya fi sauri ba. Wanda ya fi sauri a samu bakar mage. Sai a ce maka yanzu raƙumi a siyo shi da ransa da komai, a ce a haƙa rami, raƙumin nan a binne shi a haka, sa shi a ciki, a sa ƙasa, wallahi malam a binne shi, sai dai ya mutu a haka. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yanka dabba ma, ya ce ku wasa wukar don ku hutar da abin yanka. Amma ku duba ku gani. To mutane sun saki Allah ne, sai Allah sai ƙyale mana dabarar mu. To wayan naka ya kai ka, shi yanzu yayi ya ji daɗi, to da kai ka ji daɗi, eh masha Allah, shi yanzu yana murna an yi me, yayi nasara. Sai ba wani labari, shi ka je wajen malamin. To wannan ka sani wallahi talala Allah yake muku, saboda mai aikun saba, kun saba, kun yi saban Allah. Akwai magunguna, akwai itace ma sai ya yi maka magani. Yanzu wannan turare da kuke gani gashi turare ne, amma kuma Allah ya masa wata baiwa, masanansa sun sani, ko wasu magunguna da yake ɗauke da su da sauran abubuwa ga su nan. Wannan babu laifi ka ce wannan ka ci ai kaza, wannan ma kaza. Amma dai game da sha'ani na bauta, na ibada, na roƙo, to kar kai ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah shi shi kaɗai. Faddu'a'u, addu'a huwa an yaddara ila Allah yad'uhu, shine mutum ya kaskantar da kansa zuwa ga Allah yana roƙonsa. Ba kawai yanzu kai wata mera ce kai Allah ka ba mu kuɗi. A'a, akwai ladubba, akwai tsari. Me zai hana ka zo ka zauna? Me zai hana ka kalli gabas? Me zai hana ka nutsu? Me zai hana ka dinga sautin ka ƙasa ƙasa, ba ka dinga ɗaga murya ba, Allah Allah ka ba mu? A'a, ba haka ba. Kai yanzu baka da nutsuwa ne. Yanzu wanda zai je wajen wani babban mutum, sai je yana son zai roƙe shi. Dan Allah in Alhaji bai fito ba ya yake yi? Ɗayan biyu ko? Kwara mar ihu yake ce, ka Alhaji fito ina jiran ka. Ya yake yi?
Kuma yake zama sai lokacin.
Madalla, to kaji babban ma kenan, zuwa yake samu wuri, ba nutsuwa yake ba. Yanzu idan alhajin nan ya zo ya tarar da shi yana make-make a waje, zai saurare shi? Yawwa, to yanzu kun ga nutsuwa yi, yana jira. In ba wannan ba sai ce da Allah ya shiga gidan nan, a ce da Alhaji ana sallama a waje. Ya nutsu ko bai nutsu ba? Amma Allah ne zaka zo ka yi masa cin kaca, kawai sai ka zabga miƙa ka fita a guje ka yi ihu, zai ka ce kai Allah ne ka kula da mu ya Allah. Ko ya roƙi Allah, wannan ba roƙon Allah kai ba. Ba roƙon Allah kai ba. Kuma zai zo yana kuka wai shi tuntuni yake roƙon Allah, amma har yanzu Allah bai masa ba. Shi Alhaji da ka je haka kai masa natsuwa yi, to bari ka je kuma yanzu Alhaji ya fito. Da Alhaji ya fito gatse gatse yake masa, ya yake yi? Ba kwanto yake yi ba? Sai ka ji maganan ma ƙasa ƙasa ake yin ta, ko ba haka ba ne? To shi ma Allah ba ce ya ka ɗaga murya ba, yana jin ka, yana jin ka. Gani? Ud'uni astajib lakum. Ba kurma ba ne, bai yi nesa da ku ba. Da haka duk abin da za ku ambata nan da abin da kuke kira dai yana ji kuma zai amsa. To yanzu ka gane yanda za ka bi kai kwanto. Mace ta san yanda take bi idan tana neman samun kan mijinta ta hanyar ko ta roƙe shi, ko tana son ta fita unguwa, ko tana son a yi mata wani abu, ta san yadda za ta kwantar da kai, ta san yadda za ta yi kalmomi, ta san yadda za ta yi masa hidima don duk me duk ta ja hankalinsa akan yi mata. Amma kuma shi Allah ne ba za ka kwantar da kai ba, ba ka san irin dabarun da za ka yi ba. Na taɓa mu labarin wadda ta tafi wajen boka neman sirri, sihiri na mallaka, tana neman sai yanda ta yi da mijinta. Kwantar da kai. Gani kissar ma ta zama guda biyu. Wanda yake a'a macijiya ce, ya ce sai Shi bokan ya ce malami ne kai, sai ya ce ta je ta samo wannan ganshekar, bakin maciji yake nema, je a kawo da shi za a haɗa magani. Wani kuma ce a ɗan zaki, nonon abin nan zakanya wadda take jego, to a samo nonon. To duka hikayar ta zo kusan iri ɗaya. Saboda ta tafi, da ta je aka nuna mata nama, nama ta dinga saye, sai ta tafi, ta je sai ta dinga jefa wannan ganshekar a hanya, tana fitowa tana ci, tana ci, tana ci, tun suna nesa nesa, sai da ta kai ga ganshekan nan sai ta zo ta hau kan cinye ta ta kwanta. Saboda me? Kun ga saboda kulawa da kwantar da kai da ta yi da ba da wannan abin da take yi. Saboda haka ran nan ta ɗauko ta zo gidan malami, ce ai sallama da malam, a ce saƙon nan ya zo. Ce wane, wace ce, menene? Ya ce macijiya. Ce ya haka kuma ke ki ɗauko wanda mace? Ya ce malam ai kai kace a samu. Ce to ga ya mun yanda aka yi gaza. Ya ce ta ga yanda ta yi. Ce to yanzu kika yi haƙuri har sai da kika samu kan macijan nan, kika ba dinga ba shi nama har kika samu kansa, sai mijinki ne shi ba za ki yin haƙuri ki lallaba shi ba? To wai sirrin kenan ai, ba ta yi haƙuri ba. In ta je ta yi haƙuri za ta samu yadda za ta yi da shi. Kuma waye ana saya masa nama, ana rababbaka masa nama, dan kana namiji ka ce kai ba za a samu kanka ba? Ko ba kwa cin nama? Ha, mata ka aka ce yanzu kullum ta dafa ma nama, in ka dawo ce ga nama. Ranar ta ce unguwa, ai za ka ce ta tafi da ta da lafiya ko kuwa? Yau oho to. To Allah ya sa mu dace. To haka ake so kaskantar da kanka wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, to zaka samu abin da kake nema. Ai ka mutunta Ubangiji, ka gane girman sunan wanda kake kira, don Allah da zaka ga abin da kake buƙata din. Allah ya datar da mu. To lokaci ya riga yayi, sai mu kwana nan. Insha Allah mako mai zuwa sai mu dora. Abin da faɗa daidai da ne daga Allah, Allah ya ba mu ladan na kuskure, Allah ya mana gafara, Allah ya mana afwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.